Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Sojawan Faransa sun yi taro, kuma Tinubu ya ba da dama a yi sansanin soja nan ga kusa da Ilela. Yanzu Faransai suna nan suna gina sansani kan militaire Faransai cikin Sokoto don su yi yaki mutanen Nijar.
Insha Allah ta'ala yau za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 82. A wannan karon za mu tattauna game da tonon asiri wanda ɗaya daga cikin malaman Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na Nijar yayi ga wato matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wanda ta jima tana rarrage fa kai, shine na baiwa Faransa da Amurka mafaka a cikin ƙasar Najeriya. A lokacin da Nijar ta kori Faransa, ta fafutake ta daga cikin ƙasar, aka kori sojojinta, aka kori na Amurka. Mun ji cece-kuce ya tashi a Najeriya, inda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta so ta bawa Faransa da Amurka mafaka na a kafa sansanin su na soji a cikin Najeriya bayan an kore su daga jamhuriyar Nijar, inda manya daga cikin 'yan ƙasar tsakanin 'yan majalisu da sauran wato ko ƙungiyoyi na addini da sauran ainihin ƙungiyoyi na siyasa suka hoɓɓaso suka nuna ba su amince da waccan buƙata ta Bola Ahmed Tinubu ba. To yanzu magana ta taso kamar yadda wannan malami na Nijar ya fito da ita, yana mai tona asirin cewa Bola Ahmed Tinubu yana kan bakansa, dole sai ya gina wannan sansanin soji, har ma ya faɗi inda ake shirin wato gina wannan sansanin soji da yadda Bola Ahmed Tinubu ya tafi Faransa suka tattauna da Macron akan za a gina wannan sansanin soji a Sokoto. Ya bayyana zargin sa ƙarara cewa za a gina ne a Sokoto da nufin a cimma Nijar, ma'ana Faransa za ta yi amfani da wannan sansanin soji daga Najeriya a riƙa kaiwa Nijar hari a yunƙurin Faransa na kawar da juyin mulki ko mace sojojin juyin mulki a cikin Nijar. Kamar yadda malamin ya fara magana game da tattalin arzikin man fetur wanda Najeriya take ƙoƙarin ta haɓaka shi a cikin ƙasar, da yadda ma Nijar za ta zama ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa yawan man fetur, da sauran batutuwa na ayyukan alkhairi wanda gwamnatin Janar Abdulrahman Tchiani ta ɗauko. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. An jarrabi al'ummar Najeriya da shugabancin Bola Ahmed Tinubu, shugaban da ba a taɓa yin irinsa ba a Najeriya, shugaban da ko a mulkin soja sai haka, wanda ba yanda za a iya ɗauko wata wato wani ƙuduri ko ta aniya 'yan ƙasa su nuna ba sa so kuma hakan ya tasiri har ta kai ga ya janye wannan ƙuduri. Shawarwarin malamai ba sa amfani kamar da shawarwarin gwamnoni da sauran 'yan siyasa ba sa amfani. A cikin shirin da ya gabata a cikin tashoshin mun gabatar muku da martanin Dr. Bashir Aliyu Umar ko tsokacinsa game da yanda Bola Ahmed Tinubu ya dage sai ya sanya sabon haraji a cikin kuɗaɗen banki. Malamai sun je sun same shi, gwamnoni sun haɗa kai da sauran sarakunan gargajiya sun yi mitin a Kaduna sun ce ba su amince ba, sun yi watsi da wannan ƙuduri, amma ƙarshe gwamnatin tarayya ta dage sai ta yi. Kaga wannan taurin kan ba bakon abu ne a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, tun daga cire tallafin man fetur wanda ba a shawarci kowa ba, ba a yi magana da kowa ba, gabanin ma ya shiga ofis ana cewa an rantsar da shi ya ce sun cire tallafin man fetur. Haka zalika duk wani haraji da ya kawo, duk irin yadda za ku kai da kuka ba zai taɓa dawa da bai ba. Lokacin da aka yi zanga-zangar August, zanga-zangar kawo ƙarshen zaluncin shugabanni ko azzalumar gwamnati, duk irin yadda aka nuna wato matasa suka nuna kishin, suka nuna damuwarsu na sai an dawo da tallafin man fetur, an dawo da tsaro, gwamnatin bata waiwaye su da nufin jin kansu ba. Abinda gwamnatin ta yi kawai shine kakkame su tare da ma harbe wasu, kamar da muka 'yan sanda sun harbi waɗanda suka harba, duk da yake hukumar 'yan sanda ta fito ta ƙaryata, amma an ga bidiyoyi na waɗanda aka harba, waɗanda aka raunta, yayin da wasu suka rasa rayukansu. To kaga wannan yana nuna maka yadda wannan gwamnatin take da taurin kai wajen wata aniya da ta ɗauko. To game da bawa Faransa mafaka ta gina sansaninta a Najeriya tare da Amurka, an gargaɗi Bola Ahmed Tinubu game da bala'in da hakan zai jefa Najeriya, kamar da shugabanni na arewacin Najeriya da ƙungiyoyi mabambanta da masu bincike da malaman jami'a da masana tsaro da yawa suka haɗu suka gana suka fitar da sakamako ga Bola Ahmed Tinubu cewa gina sansanin Faransa a Najeriya ko na Amurka zai ba da tangarɗa ga tsaron Najeriya. Ba zai haifarwa da Najeriya ɗa mai ido, babu abin da hakan zai janyo sai ƙara jefa Najeriya da ma ƙasashen da ke yammacin Afirka cikin matsala. Kasancewar waɗannan ƙasashen sun zauna a Nijar, me yasa a kore su daga Nijar? Ba a ga amfanin su ba. Madadin su samar da tsaro, sai ma amfani da suke da wannan sansanin soji wajen leƙen asiri ta hanyar wato leƙa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta yamma tare da wato tattaro bayanan sirri. Haka zalika an zargi ma suna da hannu a sanya matsalolin tsaro su kamari a Nijar, Mali, Burkina Faso.
Ƙungiyoyin ta'addanci da aka dinga zargin cewa suna da hannu a ciki. Haka zalika a Najeriya ɗin ma an zarge ta da hannu a ayyukan Boko Haram a Najeriya. Duka waɗannan abubuwa ne na gargaɗi waɗanda da suka isa su sa Bola Ahmed Tinubu ya janye ƙudurinsa na ba su sansani, amma sai da ya amince. Amma yanzu ga raɗe-raɗe yana fitowa, ya sun zauna da Macron, ya amsa musu wannan buƙata, za a gina wannan sansani, kamar da za mu je daga bakin wannan malami na Nijar. Bari mu saurari jawabansa, daga baya sai mu waiwayi adon tafiya mu ga sau nawa aka kawo ƙuduri irin wannan na ƙulla yarjejeniyar tsaro tsakanin Najeriya da wasu ƙasashe, aka yi facakali da wannan buƙata, kuma gwamnatin tarayya ta amsa koken mutane. Ya faru a baya ba sau ɗaya ba sau biyu, ya faru lokacin Obasanjo, ya faru a lokacin ainihin wato Umaru Musa Yar'adua. Duka dai za mu ji yanda ainihin wato abubuwan suka kasance. Amma shi Bola Ahmed Tinubu, wanda abin takaici ma a lokacin Yar'adua yana cikin wato majalisar ƙasa waɗanda suka ƙi amincewa da wato yarjejeniyar tsaro da Amurka, amma da ƙarshe da ya karɓi mulki, giyan mulki tana ɗiba sa, yanzu yana nema ya amince a kawo Najeriya duk da matsalar tsaro da take addaban mu. An yi ta'addancin Boko Haram ya wuce, bandits ko mu ce ba zai wuce ba, har yanzu yana ci gaba da bibiyan mu, bandits suna nasu, amma ake so a ba su mafaka yanda hakan kowa riga ya san ba zai haifa wa ƙasar mu ɗa mai ido ba. Bari mu saurari jawabin wannan malami na Nijar, daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi akai.
Yanzu kowa ya amince, hukuma da duniya sun amince, ƙasar Niger, petrol da akwai Niger babu a shi a cikin Afirka, kowane ƙasa babu shi. Abin da aka yi lissahi petrol, muna da hilaye wanda aka ce block block za ka yi nan zuwa kilomita 50 ko 100. Muna da block block 44. Duk abin da aka ba shinuwa block huɗu ne. Duk abin da aka ba shinuwa da shi suka yi Soraz, da shi ne suke hidda karanzikin suna kai shi Benin, kuma shi ne za a ƙara sai ya kai 500 baril, 500 mil baril par jour. Yanzu Niger an yi société uku, parce que na farko akwai shi amma bai da aiki, shine Sonidep. Yanzu sojawa da gwamnatin Niger sun ce Sonidep ba kawai a kawo essence su saida ba ne, a wannan dangaruwa ya ƙare, wannan aikin dangaruwa wannan ya ƙare. An ba su aiki biyar. Gwamnati ya ba Sonidep 'yanci, dama ya ta yi shi ma ya bincika petrol wanda akwai. Na biyu, ya nemi wanda za su kawo, za su yi hulɗa da shi a gina wajen da za a hidda petrol king. An ba su na uku su tono petrol king, su sa shi cikin abin ga tiyo ko raffinerie, su sai da kuma su sa cikin keskin gwamnati. Yanzu Sonidep sun yi hulɗa da wani babban société ana ce mashi Oliver Energy. Za su ta yi Bilma, za su tono, za su hidda petrol wanda akwai Bilma. Kuma an ba su wajen Difa, wajen N'Gourti zuwa wajen da akwai shinuwa, block uku, R6, 7 da 8, R6, 7 da 8 da Bilma. Bilma za su fara tonowa. Insha Allah an sun hidda petrol kin Bilma, ba a kawo shi nan ga, ba a kai shi Soraz, daga Chad za a sa shi, sa shi Cameroon, a kai shi kasuwar duniya a saida. Algeria ya ce a'a, mu ba mu bar mu ma a yi aiki a bar mu. Algeria suka zo suka ce ma Niger, muna so mu yi aiki tare, akwai bisa frontier kin Niger, ana ce mu wurin Kafra, akwai petrol tsakanin Niger da Algeria. To dan Allah ya samu ƙasa mai albarka, to Niger ne ya karkashe, don duka petrol kin yana wajen Niger. Yanzu za su yi société su buɗe. Niger ya ce da sharti sai an yi raffinerie bisa frontier kin, sai an yi pétrochimie. Pétrochimie sai mu samu dama zan ba ku bayani mene pétrochimie. Kuma lokacin da Niger na hada da France, Français suka ta Kano a 1930, suka yi camp militaire a Kano. Daga can ne suke kawo sojawa suna shigo suna haɗa Niger, in an kore su koma can ina cikin Najeriya a Kano. Kuma shi kun ji kwanakin baya ran Lahadi gwamnatin Niger ya ba da Rahoto ya ce suna da cikakken labari. Le 15 octobre an yi taro a can Paris, kuma Tinubu ko? Tinubu da Nigerian biyu da sojawan France sun yi taro, kuma Tinubu ya ba da dama a yi sansanin soja nan ga kusa da Illela. A Hausa nake, Allah sa mutanen Najeriya su ji. Sun ba da garuruwa kusa da Illela nan ga frontier kin kusa da Konni. Ga garuruwan da aka ba da. Garin farko wanda aka ce shine Gigari. Na biyu shine garin Kata. Yanzu Faransai suna nan suna gini sansani camp militaire français cikin Sokoto don su yi yaki mutanen Niger. Akwai wanda suke Parc W na Benin da wanda suke Kandi. Abin da don shi ne mutane kuma sun ba da labari suka ce lokacin da aka kori Faransai a Mali, su 5,000 da soja 100 aka kora, 5100 militaires. Wanda aka kora Niger, 1400 militaires français. Donc in ka gama su ka samu 6,500. Amma wanda aka ba da labari sun isa France 3,000. Ya saura nawa? 3,500. Sai suna tsakanin Chad, Nigeria da Benin. Suna shiri a kawo mun fitina cikin ƙasarmu. Suna nan suna ba 'yan Boko Haram cikin Chad da wasu nan ga Parc W da wasu suna cikin Sokoto, ana nan ana ba su horo don su ne ake terrorist, ba terrorist ba ne, mutane ne wanda Turawa suke ba makamai. Niger ya ba da labari ya ce kuɗin da ma aka kai ma Boko Haram, wannan goron su ne, Faransai suka kai musu miliyon 100, 100 miliyon. Kwanakin ga President Chad ya yi sanarwa ya ce gashi zai zo Niger don su yi magana tare da mutanen AES. Wasu na ce ma yana da niyya betar in ya zo ma ya shiga cikin AES ne. Ya saura kwana 2 ya zo, aka tura terrorist suka tai suka yi attack kan militaire kin Chad wanda suke Lac Chad. Aka sai musu sojawa 40. Aka sadir kan duka an warga kankin. Don ka zuwa bai yayi zuwa. Ya zamna ya aika ministan shi. Don duka abubuwan da ake yanzu mu yi hankali, wallahi in mun tai mu yi barci muna ta ma ya kare, wallahi bai kare ba. Shine kwanakin baya akwai mutane wanda suka ba Faransawa shawara, suka ce abin da suka samu Niger da Mali da Burkina, su doki darasi. Yanzu su rihe kankinsu wanda ke Senegal da Côte d'Ivoire da Gabon. Amma na Benin da na Chad da na Nigeria wannan ba a yi maganarsu ba. Su za su zamna dan mi? Kun san dan mi ne Faransai suke wanga abin? Faransa sun shiga cikin matsalan kuɗi. Faransa na da matsala yanzu na talauci. Niger, sa'an da Allah ya ba mu shine mutanen CNSP dabara ne Allah ya ba su. Bari in ba ku misali. Gisement na uranium shine babban gisement na uranium na Niger kuma na Afirka, wanda an hannun Faransai, sojawa sun ƙwace kayansu. Wanda ke hannun Canadian, sojawa sun ƙwace shi. Me ya saura ma Faransai? Arlit, Somaïr. Cikin Somaïr, France na da rabo 63 cikin 100, Niger na da 36. Mu ne da kayan mu fa. Kuma ba mu da 'yanci mu saida ma wani ƙasa, sai mun saida ma Faransai ya sayi abin da yake so. Sojawa me suka yi? Lokacin suka ƙwace iko suka ce to, an ce CEDEAO ya rihe iyaka ko? An rihe iyakan Benin. Lokacin da aka ce CEDEAO ya buɗe, Niger ya ce bai buɗe na Benin. Kun san hikima? Faransai ba su iya hidda uranium su bi hanyar Burkina Za su kai Togo, ba su kai labari. Hanyar da suke iya biya Benin. To Niger ya ce bai buɗe na Benin. Kuma akwai lokaci na kwantara. Shine wanga shekara iya mutu sai an yi sabon takarda. Don ka sojawa Allah ya ba su hikima dan shi ne a ci gaba da addu'a. Paske technique wanda suka samu, kowa na tambayar kanshi a duniya ina suka samu wannan irin tunani. Suka reye iyakan Benin. Don uranium bai iya wucewa. An yi ta tona uranium, an yi ta tona uranium, an samu a wanga lokacin da ke muku magana ton 50,000 aje Faransai Najeriya su hidda. Nijar ya ce a babu hanya, babu iyaka. Kuma wannan uranium kin an saida shi zai yi 200 miliyar de francs CFA. In yi wuce wanga wata le 31 October bai hita ba, to ya zama na Nijar. Yanzu Orano suka ce mun sun halaka, sun gabo ne, ya Allah a taimaka. Tura suka ce musu a'a, ba kun ce a rihe ba, ba kun ce bayan frontier kun zamna kuna kamun terrorist ba, ba mu budewa. An sa president Benin yayi abin da yake iya. Nijar suka ce ba su budewa. Don in Allah ya yarda, fin December Arlit kuma za mu ƙwace mu koshe Faransa.
Ce yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan maganganu na malam duk da yake mafi wasu sun shafar abin da ya shafi wato tattalin arzikin Nijar da abin da ya shafi batun man fetur. Amma cikin abin da yake da alaka shine batun gina sansanin sojin Faransa ko da Amurka a Najeriya domin a yaƙi Nijar. Wannan wata magana ce da wani zai iya ganin ta kamar kabilanci ne ko ɓangaren ƙasa ne, ɓangarancin ƙasa ne, ko kuma wata propaganda ce daga junta sojojin juyin mulkin Nijar kamar yadda suke kiransu. To amma kuma a hakikanin gaskiya ba haka ba ne. Duk wanda ya bibi abubuwan da suka faru a watan Mai da ya gabata zuwa yanzu kimanin watanni 6 zai ga cewa duk abin da ya faɗa an samu cece kuce game da abin. Kamar da muka ambata muku, shugabannin ƙungiyoyi na addini sun sha kan gaban Bola Ahmed Tinubu, kamar da na siyasa sun sha gabansa, wasu daga cikin jagorori na ƙungiyoyi mabambanta da malaman jami'a duka sun tunkari Bola Ahmed Tinubu, sun rubuta masa wasiƙa suna gargaɗa shi game da wannan ƙuduri na bawa Faransa mafaka a Najeriya. Bari mu je yadda abin ya kasance da yadda gabanin shi hatta lokacin Obasanjo in an bujiro da wannan buƙata wacce Amurka ta daɗe tana maitar ya kasance ta samu sansani a Najeriya, suka ki amincewa, ministoci suka ki amincewa, 'yan majalisu da sauran masu ruwa da tsaki har da babban hafsan tsaro ba su amincewa, suka yi facakali da wannan abin. Wannan ya taimaka wajen Najeriya matsalar tsaron ta zo da sauƙi kuma zaman lafiyar ta ya ɗore har zuwa lokacin da shugabanninmu suka yi sakaci, tura suka ƙara shigowa da sunan yaƙi da ta'addanci, sai abubuwan suka ƙara kamari sama da da. Da'iman waɗannan bayan Allah ba za su taɓa zuwa ƙasar ku da ne su yaƙi da ta'addanci da kyakkyawan manufa ba, sai dan manufofinsu na siyasa da buƙatunsu na yashe tattalin arzikin ku kun sani ko ba ku sani ba. Jaridar Vanguard ta wallafa a watanni 6 da suka gabata cewa shugabannin Arewa sun yi watsi da sansanin soji, wato samar da ko dawo da sansanin sojin Faransa da Amurka Najeriya. Haka jaridar Vanguard ta wallafa wannan rahoto, wannan kuma shine headline ɗin wato rahoton. Suka ci gaba da cewa wasu shugabannin Arewa sun rubuta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da majalisar dokoki wasiƙa game da dalilin da yasa bai kamata gwamnatin tarayya ta bari a dawo da sansanin sojin Faransa da Amurka daga yankin Sahel zuwa Najeriya ba. Mana sun jero dalilansu. Waɗannan shugabanni na Arewa sun haɗa da Abubakar Sadiq, wanda ya fito daga cibiyar wato cigaban demokuraɗiyya ta Najeriya da ke Zaria. Sai kuma Kabiru Suleiman Chafe ya fito daga wato ƙungiyar Arewa Research and Development Kaduna. Sai mutum na huɗu shine Jibrin Ibrahim, ya fito daga Center for Democracy and Development Abuja. Sai mutum na biyar shine Auwal Musa Rafsanjani, ya fito daga Civil Society Legislative Advocacy Center daga birnin tarayya Abuja. Sai kuma Wazet Ya'u ya fito daga cibiyar fasahar sadarwa da haɓakawa. Duka waɗannan manyan jagorori da suka fito daga ƙungiyoyi mabambanta na arewacin Najeriya, waɗanda dukansu masana ne, sun haɗu sun rubuta wasiƙa da yawu ɗaya zuwa gwamnatin tarayya, zuwa ga majalisar dokoki ta Najeriya. Daga cikin abin da suka ambata a cikin wasiƙar, sun ambaci cewa muna da masaniyar cewa Amurka da Faransa na ci gaba da bibiyar shugabannin Najeriya, Benin, Togo, Ghana, kaga ba iya Najeriya ba kaɗai. Suna bibiyar su domin su amince su sanya wato hannu akan wata sabuwar yarjejeniyar tsaro da za ta ba su damar, ma'ana za ta ba Amurka da Faransa damar dawo da sojojinsu da aka kora daga Mali, Burkina Faso da Niger, a dawo da su waɗannan ƙasashe. Suka ci gaba da cewa duk da yake an tura wasu Chadi, amma kuma sun fi son ƙasashen mashigar tekun Gini, wato waɗanda ake kira da Guinea Gulf. Sun fi son waɗannan ƙasashen waɗanda Najeriya tana ciki, waɗanda su ne suka fi dacewa da biyan buƙatunsu a yankin Sahel. Cikinsu Najeriya ita ce tafi tsarin da ya dace da buƙatunsu. Kaga Najeriya target ɗin gaba ɗayan ambaci waɗancan ne kamar da wata manufa ta siyasa kawai, amma Najeriya ita ce tsarin da ya fi dacewa. Idan muka duba wannan, za mu ga me yasa Najeriya ita ce tafi tsarin da ya fi dacewa. Wannan yana koma ga maganar wancan malami cewa ana so a yaƙi Nijar. Saboda duka cikin waɗannan ƙasashen babu wata ƙasa da tafi maƙwabtaka da Nijar kuma tafi alaƙa da Nijar ta kusa da kusa irin Najeriya da Nijar. Idan Faransa ta kafa sansani a Najeriya, wacce Najeriya ƙasa ce ta musulunci, Nijar ƙasa ce ta musulunci, Najeriya ƙasa ce ta Hausawa, Nijar ƙasa ce ta Hausawa, Najeriya ƙasa ce ta Fulani, Nijar ƙasa ce ta Fulani. Akwai 'yan Najeriya birjik a Nijar, akwai 'yan Nijar birjik a Najeriya. Wasu aure ya kai su, wasu cinikayya ta kai su, wasu zama yau da kullum ya kai su, wasu aiki na gwamnati a gwamnatance ya kai su waɗannan yankuna ta dalilai na diplomasiya ko wasu abubuwa makamantan haka, yayin da wasu ainihin wato harkokin sufuri suke suna shiga Najeriya suna komawa Nijar, yayin da wasu suke shige da fice domin ziyara wajen 'yan uwansu da danginsu. Yanda idan ɗan Najeriya ya je kan iyakar Nijar sai ka kusa ka kasa gane cewa anya ba ɗan Nijar ba ne, kamar da ɗan Nijar ya zo iyakar Najeriya za a yi bincike sai an kusa a gane cewa anya ba ɗan Najeriya ba ne, saboda al'umma ɗaya ce, addini ɗaya ne, ƙabila ɗaya ce. Su Turawan su ne kawai suka raba. Raba Najeriya da Nijar ba shi da maraba da raba ainihin jihar Kano da Jigawa da aka yi. Aka ce Jigawa wata jiha ce wadda aka tsaga daga jihar Kano. To haka Najeriya da Nijar suke, kowa riga ya san wannan. To a zo a ce Faransa ta kafa sansani a cikin wannan ƙasa Najeriya, kamar da ya ambata a yankin Sokoto wajen Ilela, wanda ya ambaci sansanoni mabambanta, gurare mabambanta da za a yi sansanonin. Hakan na nufin Faransa za ta iya zuwa ta kai farmaki Nijar idan ta niyyar yaƙar Nijar ta fito daga Najeriya. Idan Nijar za ta yi martani ga sojojin Faransa, za ta yi martani ne akan me yankin da na Najeriya ne, ɗaya kenan. Ko kuma a Faransa tafiya za ta iya tafiya tunda sansaninta yana Najeriya, ta samu haɗin gwiwa da sojojin Najeriya ta haɗa su faɗa da na Nijar. Wannan duka abu ne mai yiwuwa. Haka zalika yanda ake zargin Faransa da abubuwa, ana jin tsoron kada zamanta a Najeriya ya sa ta ƙara wato ta da wutar fitintunin ta'addanci, wani harkar banditry da sauransu, duka ana jin tsoro kada zamanta ya sa abubuwan su ƙara ƙamari, wannan ya ƙara haddasa fitina ta cikin gida da kuma fitina ta waje, kamar da za mu ji a cikin waɗannan bayanai. Da haka wancan malami magana ce ta hikima, ya kuma san abin da yake. Da haka ya rage na 'yan Najeriya su farka. Ƙoƙarin da suka yi a baya suna iya maimaita wannan ƙoƙarin a yanzu ta niyyar ƙin amincewa duk ranar da gwamnatin tarayya ta fito ta bayyana wancan magana a hukumance cewa za ta fara gina wancan sansani. Domin ba komai hakan zai janyo mana ba sai haɗa mu faɗa da 'yan uwanmu, ba komai hakan zai janyo mana ba sai ainihin jefa yankinmu a cikin matsalolin da ba dan su suna cikin mu ba, da tuni waɗannan matsalolin ba su kasance a cikin mu ba. Allah Ubangiji ka raba mu da kaskanci, ka kawo mana mafita daga cikin wannan jarrabawa. A cikin wannan takarda suka ci gaba da cewa akwai alamun cewa gwamnatin tarayya ta yiwu za ta amince da wannan yarjejeniyar ta saka hannu, kuma hakan zai cutar da tsaro na cikin gida. Sun yi gargaɗi. Haka wannan jarida ta Vanguard ta wallafa. Wato waɗannan ƙungiya, waɗannan shugabanni na Arewa suna cewa akwai alamun cewa gwamnatin tarayya watakila ta sa hannu akan wannan yarjejeniyar. Yanayi ya nuna za ta iya sakawa. Za ta iya sa hannu akan yarjejeniyar, wanda saka hannun zai cutar da tsaro na cikin gida, suna masu gargaɗi suka ambaci wannan kalma. To saboda haka duka wannan kamar wani abu ne na hannunka mai sanda. Mu 'yan Arewa wajibi ne mu farka, mu san me ake nufi da mu. Suka ci gaba da cewa sansanin Amurka da Faransa da kora daga Nijar, an kore su ne saboda ba su yi wani amfani ba, akasin haka ma kawai suna amfani ne da waɗannan sansanoni domin biyan buƙatunsu na siyasa. Domin biyan buƙatunsu na siyasa. Ma'ana Faransa da Amurka suna amfani da waɗannan sansanoni ne kamar da suka bayyana a sama cewa Amurka da Faransa na amfani da su domin sa ido da tattaro bayanan sirri na yammacin Afirka. Kaga kenan su ne da manufofin na siyasa. A zahiri an nuna cewa an samar da waɗannan sansanoni ne don yaƙi da Alƙa'ida, yaƙi da sauran ƙungiyoyin ta'addanci. To amma kuma a haƙiƙa ba wannan ce manufar ba. Manufar shine sa ido akan ƙasashen Afirka, yashe tattalin arzikinsu, a riƙa ganin menene, wato kullum a riƙa ganin yaya arzikin ƙasar yake haɓaka, bai ƙasashen Turai za su iya samu. Kullum su ta leƙe-leƙe a lungu da saƙo na ƙasar, suna gano inda wasu tattalin arziki suke, a riƙa kashe mu raba da su. Da haka ba wata manufa ta kawo su ba sai buƙatunsu na yashe tattalin arzikin ku su kai ƙasashen su. Babu yanda za su iya zuwa ƙasar ku da wannan manufar a aikace, matuƙar ba mulkin mallaka ake ba, an ce an ainihin wato ko ba ku 'yancin kai. Ba za su taɓa iya wannan ba sai sun ƙirƙiro matsalar tsaro ta yadda za su zo su ce za su yaƙi da waɗannan matsaloli. Shi yasa Yaƙi da banditry, yaƙi da 'yan ta'adda masu rajin jihadi, za ka ga yana da wahalar karewa a yammacin Afirka. Ana ta fama, sai ga kullum ana rura, kamar ana rura wutar kalanzir. Yanzu ana zuwa wuta kalanzir. Yanzu idan muka duba abin da ya faru kwanan nan a Chadi, inda aka je sansanin soji na Chadi a tafkin Chadi a tsibiri, aka je aka buɗe musu wuta, aka shammace su, aka kashe wajen mutum 40. Kai ka san idan ba sa hannun manya, wannan bandit ɗin ba su iya wannan harkar waɗannan sojoji ba. Suna samun bayanan sirri ga waɗanda su suke da manyan na'urori na duniya, waɗanda suke da map, suke da cikakken bayani na duk inda waɗannan sojoji suke, suna da ƙwarewa da sanin ciki da wajen wannan yanki sama da ma sojojin yankin. To saboda kaga kenan dole ne al'umma su dage da addu'a kuma su bi matakai da suka dace. Rashin sanin ciwon kai ne zai sa mutum ya ɗauki wannan al'amarin da sauƙi. Saboda haka sun mai da ƙasashen waɗannan sansanoni a matsayin wata mafaka na biyan buƙatunsu na siyasa. Suka ci gaba da cewa sakamakon an kore su suke ci gaba da tarsasa ƙasashen mashigar tafkin Gini, musamman Najeriya, da su baiwa ƙasashen waje, ba na Amurka da Faransa, da su baiwa ƙasashen waje mafaka da za su yi aiki don hidimtawa muradin ƙungiyar tsaro ta NATO, domin kawo cikas ga muradin mashigar tafkin Gini. A nan gurin yana ishara ne da cewa wato sun ci gaba da matsin lamba ne ga waɗannan ƙasashe, musamman Najeriya, don ta ba su dama su yi wa ƙungiyar tsaro ta NATO aiki. Me aikin da za su yi wa ƙungiyar tsaro ta NATO shine me abin da muka ambata a baya, sa ido da kwashe bayanan sirri na ƙasashen Afirka, wanda na taɓa gabatar da wani shiri inda Putin yake cewa ba dan Afirka ba da ba, wato kusan mafi yawan kasan tattalin arzikin su ya dogara da ƙasashen Afirka. Yace musamman Nijar suna rayuwa ne akan kafaɗin su, ya ambaci uranium ɗin Nijar ɗin da suke kwasa a lokacin. Suna rayuwa akan kafaɗin 'yan Afirka ne. Da saboda kaga duk kuɗaɗen da ake fitowa ana shiga da su yaƙi, a je a ba Ukraine tallafi, a ba Isra'ila tallafi, mafi yawa daga cikin waɗannan kuɗaɗen ana kwasar su ne daga ƙasashen Afirka. Mun sani ko ba mu sani ba. Da saboda haka wannan shine abin da wannan jarida ta tattaro da na bayanai daga waɗancan masana. Daga cikin hujjojin da suka kawo waɗanda suke tabbatar da cewa babu alheri game da kafa sansanin sojin Faransa da Amurka a Najeriya, sun ba da misali da abubuwan da suka faru a baya. Sun ambaci cewa yaƙin basasar Najeriya da aka yi, Faransa ta goya wa 'yan Biyafara baya. Matasan Biyafara waɗanda suke rajin kafa ƙasar Biyafara, Faransa ta mara musu baya. Yaushe ƙasar da ta taɓa marawa 'yan tawaye masu yunƙurin cin amanar ƙasa mafi girma na kafa ƙasa a cikin ƙasa ta mara musu baya, yanzu za a ce a gayyato ta shigo cikin Najeriya? Ba a tunanin in ta shigo ƙudurin waɗancan zai ƙara dawa ya haɗe da Faransa ta ƙara mara musu baya a sake wani yaƙin basasan na Biyafara a Najeriya? Ko dai an gayyato, ana shirin gayyato Faransa Najeriya ne saboda Bola Ahmed Tinubu na so ya cimma manufarsa na raba Najeriya gida biyu? An kafa mana sansanin, an ƙirƙirar mana banditiri a yankinmu. An je an janyo mana Faransa da Amurka, an jibge mana su, kuma yankin su babu wannan. Shikenan sai wannan banditiri a ce da su ake faɗa, sai ƙasar mu ta rikice, ta rincaɓe, ta faɗa cikin matsaloli su, shikenan daga nan sai a raba ƙasar. Da haka waɗannan maganganu ababen dubawa ne. Da haka Faransa ta taɓa haɗa kai da 'yan Biyafara ta mara musu baya, babu dalilin da yasa a kafa mata sansani a Najeriya da nufin wai za ta yaƙi da ta'addanci. Haka zalika idan an ce kamar wato shi Bola Ahmed Tinubu an wa buƙatunsa karan tsaye, ko kuma ana so a ci masa sabula, ko an raina shi, shi yasa in ya kawo ƙudiri ake kin yadda, to ba kan shi faro ba. Tun 1960 Najeriya ta soki yarjejeniyar tsaro kuma an soke ta, kamar da suka ce a lokacin Tafawa Balewa ya soke yarjejeniyar tsaro da ƙasar Angola a lokacin da ya fahimci a ƙarƙashin yarjejeniyar akwai zagon ƙasa ga tsaron Najeriya. Haka zalika a shekara ta 2001 a lokacin gwamnatin Obasanjo. Obasanjo ya ƙulla yarjejeniyar tsaro da ƙasar Amurka, take a nan ya fuskanci suka daga mambobinsa. Na ɗaya, ma'aikatar tsaron Najeriya ta suka da wannan yarjejeniya, haka zalika babban hafsan hafsoshi na Najeriya mai suna Victor Malu a wannan lokaci shi ma ya fito ya yi wannan suka tare da faɗin dalilansa, waɗanda suna koma ne ga abin da waɗannan masana suka faɗa na cewa ƙulla yarjejeniyar tsaro da Amurka ba zai haifa wa Najeriya ɗa mai ido ba, sai dai ya jawo Najeriya ƙara taɓarɓarewar matsalar tsaro. Wannan fa ba musulmi ba ne, Victor Malu ba musulmi ba ne, ba ɗan arewa ba ne. Dan ku gane cewa kullum Najeriya ƙara lalacewa take. Hatta 'yan kudancin Najeriya da ake ta tarihin saɓani tsakaninsu da arewa da menene, zaka samu na magabatansu na baya ba su da sakaci wato akan abin da ya shafi maslahar Najeriya gaba ɗaya, kawai saboda wani dalili na ɓangaranci. In kaga sun biya wani abu, to galibi yankin mu kaɗai zai cutar. Amma duk abin da suka san cewa zai jefa ƙasa a cikin bala'i, ko ina na ƙasa ya rincaɓe, suna taka tsantsan. Kai wani lokacin ma abin da zai cutar da yankin namu suna iya ƙin amincewa. Da ma abin takaici, mu yanzu irin waɗannan buƙatun kamar samar da sansanin soji na Faransa a Najeriya, za mu ga cewa Christopher Musa, Janar Christopher Musa, babban hafsan tsaro na Najeriya, ɗan arewacin Najeriya ne, ɗan Kaduna ne, amma kuma tare da haka duk da ba musulmi ne, Kirista ne, amma ba mu ji irin yadda ya watsi da wannan abu ba. Gashi kuma magana ana nema ma a nuna cewa ma an yi zama a Faransa, ana zargin ma za a gina wannan sansani. To.
To kaga kenan Victor Malu, wanda ba musulmi ba ne ba, Kirista ne ɗan kudu, ya fi wato Christopher Musa kishin yankin sa na arewa ta wannan fuska ɗin. Da haka yayi watsi da wannan wato ko buƙata ta Obasanjo, ya kuma suka. Haka zalika suna cewa a shekara ta 2007 Amurka ta ƙara sabunta yunkurinta da ƙudurinta na ƙara ƙulla alaƙa tsaro da Najeriya. To a lokacin ma sai ta ƙara samun turjiya, inda majalisar ƙasa ta yi watsi da wannan buƙata. Abin mamaki, a cewar su, Bola Ahmed Tinubu yana cikin mambobi na wannan majalisa, yana cikin waɗanda suka rattaba hannu akan ƙin amincewa da ƙulla yarjejeniyar tsaro da Amurka a wannan lokacin. Ba su yadda a kawo sojojin Amurka Najeriya ba. To amma yanzu gashi kwatsam lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya zama shine shugaban Najeriya, a lokacin ma da Faransa suka yi saɓani da makwabtanmu, ƴan uwanmu, suka kore su, aka yi juyin mulki, ana nema kuma a dasa su a Najeriya. Shin Bola Ahmed Tinubu baya tunanin matsawar da wato 'yan Nijar suka gani daga Faransa, tare da cewa ita ce ta musu mulkin mallaka, mu ko ba ita ce mana mulkin mallaka ba? Duk da haka baya tunanin cewa jibge sojojinsu zai iya janyo mana matsalolin da za mu koma kamar yadda Nijar take a baya? Domin Nijar ba su kori Faransa ba sai dan sun fahimci cewa Faransa ta zame musu matsala. Suna so ko da za a dawo a yi zaɓe a cigaba da demokuraɗiyya ba a ƙarƙashin ikon Faransa ba. Suna so su ƙulla ƙawanceceniya da wasu ƙasashen na diflomasiya a yi zaɓe, amma ba a ƙarƙashin danniya da mulkin mallakar Faransa ba. To dan me mu za a dawo da Faransa cikin ƙasarmu, duk buƙatun da take kwasa a Najeriya, buƙatunta na Nijar a dawo da su Najeriya? To da wannan ne nake ga 'yan Najeriya, wajibi ne su dage da addu'a, kuma idan zaɓe ya zo shekara ta 2027 su san me suke nufi. Lokacin da muke ta wayar da kan mutane, zagin mu wasu suke, wasu kallon mu suke ma ko kuɗi aka ba mu. Na yi imani a lokacin da muke shirye-shirye muna faɗin matsalolin wannan gwamnatin kada a kawo ta, wallahi idan muka sa bidiyo muka yi magana akai, sai mun ci sa'a mutum 1,000 suke kalla a sati guda. Ba wai a rana ɗaya ba, one week wani ma sai ga kawai mutum 200, 300 ne suka kalla. Yayin da wanda ya farin jini shine wanda in yi wata guda za ka ga wataƙila mutum 2,000 zuwa 3 su kalla. Amma kana ambatan sukar Atiku a lokacin, kana ambatan sukar Atiku da wani yayi, za ga sun yi ca a kai. Haka zalika kana ambatan abin da ya shafi Tinubu, kai favorin ɗinsa, ka nuna a zo a zaɓi, ko kuma wani ya zo ya yi bayani akan a zo a zaɓe shi ka ɗauko kasa, sai ga an yi ca a kai. Izgili babu irin wanda ba a yi mana ba. A lokacin Allah ne shaida, ba komai yasa muke waɗancan maganganu ba, kishin arewa ne, kishin al'ummar musulmai ne. Na rantse muku da Allah, a yau a tsaye da Kirista ɗan kudancin Najeriya, Peter Obi ne ko wani, ina munna matuƙar ta tabbata cewa ba shi da mugun nufi ga yankin mu na arewa. Matuƙar ta tabbata mai sassaucin ra'ayi ne akan ɓangaranci da fifita yankinsa. Matuƙar ta tabbata matsalar Najeriya ce a gabansa, ba buƙatun kansa da kansa ba. A lokacin Obasanjo abubuwa nawa ya yunƙuri, in aka ƙi yadda sai ya haƙura. Obasanjo lokacin da aka rikicin Jos, ya aka yi lokacin ya je ya mari gwamnan Jos, ya tsige shi ma, ya dakatar da shi saboda me? Saboda bai yi abin da ya kamata ba. Ku duba Jonathan, duk yanda ya kai da zafi zai yi abu, ana yin zai cire tallafin man fetur, ana yin zanga-zanga, sai ya fasa. To amma ita wannan gwamnatin wani abu ne ta taɓa yunƙurwa za ta yi 'yan ƙasa suka nuna ba sa so ta fasa? Kullum kayayyaki ƙara tashi suke, bala'i ƙara girma yake, Allah kaɗai san adadin mutanen da suke mutuwa da yunwa. Shin gwamnatin ta waiwaya? Hatta rikicin juyin mulkin Nijar, lokacin da suka riƙa zuwa waccan ECOWAS ta ce za ta shiga Nijar, aka dinga kaza, Najeriya tana azarbaɓi, Christopher Musa ta zai jagoranta ya je. A lokacin kar ku zaci zuwan malamai shine ya tasiri, wallahi ba wannan ne ya dakatar da su ba. Ita kanta Faransa ce ta yi lissafi ta ga ba zai yi ba ta dakatar da su. Buƙatar Faransa, lissafin Faransa ne ya dakatar da su daga faɗa wancan rikici. Sun yadda ko kashe su za a kashe don su yi Faransa biyayya. Saboda ƙasashen duniya ba su mara mata ba, hatta Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta mara wa Faransa ba na ta amfani da ƙarfin soja wajen yaƙar Nijar ba. Ga Rasha ta sako su a gaba, ga ƙawance sun kulla da Rasha, ga Wagner suna cikin Nijar a lokacin, duk da ana ɓoyewa amma akwai rahotanni da suke nuni da suna cikin Nijar. Ga Mali, ga Burkina Faso. To Faransa ta yi lissafi in ma yaƙin ya rincaɓe, lissafin akan ta zai ƙare, wannan zai sa duniya ta yi Allah wadai da ita, ta zo ta mamaye yanki, ta zo ta tanɗe arzikin yanki, kuma ta haddasa fitina ta wuce. Sannan ƴan uwanta su da kansu za su ga cewa ta ba su matsala, domin ba ma su zaci cewa idan Nijar ta hamɓarar da Faransa za ta kuma hamɓarar da Amurka ba. Sai da aka hamɓarar da Faransa bayan lokaci kuma suna ci gaba da hulɗa da Amurka, Amurka na ci gaba da tusa kai, ƙarshe su ma aka yanke hulɗa da su. Ukraine ta ci gaba da hulɗa yayin da Nijar ta fahimci cewa akwai lissafi na gem kaɓar ɗin ba wannan in baka nan wannan ya wakilce ni, ita ma Ukraine ta yanke hulɗa da ita. Idan muka dawo inda za mu gane cewa innan mutanen kansu a haɗe yake, idan muka duba Najeriya, ai Ingila ce ta yi mana mulkin mallaka. To amma me yasa zaka ji motsi kaɗan shugabannin mana Najeriya sun je Faransa, Paris, Paris, Paris? Zai wuya ka ji sun tafi, suna zuwa Ingila amma ba kamar Faransa ba. Har gwanda ma Buhari yana da kyakkyawar alaƙa da Ingila sama da ko ina. Tama mafi yawan su zaka suna nesa da Ingila.
To duk da yake an raba abin ne, akwai da yaran Faransa ne 'yan siyasa mu, akwai da yaran Ingila ne, akwai da kuma yaran Amurka ne, sun kasu kaso uku. Duka wato kamar in ce rashin sanin ciwon kai na shugabanninmu, suna ganin sai da mutanen nan ne gwamnatin su za ta iya kafuwa. Wani tun daga zaɓe sai ya je waɗannan ƙasashen ya nemo yadda su yake zuwa ya tsaya takara. To duk da haka za mu ga cewa me yasa Faransa ta fi damun mu da ita da Amurka sama ma da Ingila, musamman Faransa? Saboda abin lissafi ne. Idan Ingila ta fito kai tsaye a fili ta ci gaba da son hulɗa da Najeriya, komai ta bi take mamayewa ita, za a ce hanyar mulkin mallaka take. Za ta iya yin baƙin jini irin wanda Faransa ta yi a Nijar. Da haka ba ta zo da kanta ba, amma kuma ta bayan gida tana da alaƙa da waɗanda suka zo mana, su ne Amerika da ainihin wato ko Faransa. Wannan abu ne tabbatacce, ka tsaya ka faɗa da tunani, ka gane ko ba gane ba, shine maganar gaskiya. Saboda haka yankinmu na yammacin Afirka yana buƙatar addu'a ne, yana buƙatar mu tsananta addu'a kuma da ainihin wato ko 'yan siyasa mu su cire kwaɗayi, su tsaya su wakilce mu wakilci na gaskiya. Mu yi ƙoƙari mu haɗa kai da 'yan arewar da 'yan kuɗin, a samu mu haɗa kai domin cetar ƙasarmu. Bai kamata a ce ɓangaranci ya riƙa tasiri akan kowane ɓangare ba. Ya zama da cewa shugabanninmu na arewa da shugabanninmu na Najeriya su yi ƙoƙari su haɗa kai don ƙasar ta ci gaba. Sannan hakan ba zai yiwu ba sai idan me mu talakawa mun iya zaɓen shugabanci, yayin da su ma manyan suka cire kwaɗayi da abin da za a ba su, ko da wakilci za su ɗauko. Misali an tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa daga arewa, mataimaki daga kudu, su tabbatar nagartacce suka ɗauko. Idan lissafi ya nuna cewa ɗan takara na kudu za a tsaida ba na arewa ba, to wajibi ne su tsaya su yi nazari a ɗauko ingantacce. Ba maganar wai wane musulmi ne, ko ajiye wannan demokuraɗiyya ake yi. Ko ajiye maganar wane musulmi ne, domin inda wannan ake duba da ba ku ɗauko Tinubu ba. Domin ba wanda zai haɗa nagartar musuluncin Alhaji Atiku Abubakar da nagartar musuluncin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da wancan. Amma kuka ɗauko wancan ko ƙyale waɗannan, kuma kuka riƙa gina addini a kai kuna cewa musulun musulun. Har ma wani malamin yana kafirta wanda bai zaɓe shi ba, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da haka maganar shugabancin Najeriya, shugaba na gari ake nema kawai, wanda aka san cewa yana kishin talaka, yana kishin ƙasa, ba azzalimi ba ne, ba mugu ba ne. Da haka ko Osinbajo ne aka tsaida, ko Peter Obi ne, ko ma wane ne, kai ko fastan fastocin Najeriya aka tsaida, matuƙar mun yadda adali ne, mai nagarta ne, zai yi shugabanci, bai yi mugunta ba, za a iya zuwa a zaɓe shi don ƙasa ta ci gaba. Me yasa muke fifita na yankin mu dama? Saboda mun fi sa ran a yankin mu za a fi samu mai amana saboda kanshin addinin musulunci. Amma tunda abin ya zama haka, 'yan ƙasa su tsaya su yi nazari, su nema kansa mafita. Wajibi ne mu nema kan mafita. Shekara ta 2027 na karatowa. Muna ƙara kiran mutane kar su yadda a yi amfani da wasu malamai a cuce su, dan wallahi cutar ku za a damfare ku, a wanzar da ku a cikin wahala. Kada kuma mu yadda sai an zo dab da za a fita da za a yi zaɓe sai a zo ana raba mana wani abu kamar irin su taliya mai yaudaru. Ba mu da wasu makiya a yanzu a Najeriya waɗanda suke daddanne mu, suke hana mu fita daga matsala irin makwaɗaitan malamai. Bara gurbin malamai da duk lokacin zaɓe in ya zo da su za a yi amfani a yaudare mu, a juyar da mu zuwa inda bai dace ba. Da haka in kunne ya ji jiki ya tsira. Alaƙa ka da malaminka a wajen sallah ne. Alaƙa ka da malaminka a wajen sallah ne, an zo sallah ya ja ka. Ranar Juma'a ne in an zo huɗuba ya yi maka huɗuba. Idan an zo batun zaɓe, alaƙa ka da shi ya baka shawara ka zaɓi na gari, ya faɗi siffofi ba tare ma da ya ayyana ce zaɓuwa na ba. Ku zaɓi shugaba mai siffa kaza, shugaba mai siffa kaza. Ko ai ba mahaukata ba ne, kun san wa yake da waɗannan siffofin, kun san da wanda ba siffofinsa ba kenan. Amma ya ayyana ce wane nake so a zaɓa. To in ya faɗa ɗin ba laifi ba ne, ra'ayinsa ne. Ku auna da naku, kar ku karɓi ra'ayinsa. In kun ga ra'ayinsa ya dace da siffofi na garin da yake faɗa muku, kuma wasu malaman ma suke faɗa, to ana iya zaɓa. Amma in kun fahimci ra'ayinsa yake faɗi, ku watsan masa da kayansa, ya je ya ci kuɗinsa shi shi kaɗai banda ku a ciki. Domin ba za a gayyato muku bala'i saboda maslaha wani malami kwaɗe da za a shi kuɗi ko a kai shi aikin hajji ba. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.